إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya damu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Turayam, a wannan rana ta Lahadi 24 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiyya. Mun haɗu a wannan masallaci a wannan rana domin ɗorawa daga inda muka tsaya bisa littafi na Almanzumatul Baiquniya wanda muka kammala shi, wanda kuma a yau insha Allah ta'ala za mu fara da wani sabon littafi mai suna Nukhbatul Fikr na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kafin mu shiga zuwa ga bayani kan shi wannan littafin, akwai littafin a waje a wajen Malam Ibrahim ga dukkanin wanda yake so ya siya da farashi wanda yake mai sauƙi. Sannan kuma wanda ya san ba shi da halin siya, wanda ya san ba shi da halin siya, littafin gaba ɗaya ₦100 ne da ɗan wani abu. Da wanda ba shi da halin siya akwai na sadaka, amma da sai wanda ba shi da halin siya. Idan ka san kana da halin siya to kan ma ka taso nan, ba za mu baka na sadaka ba. Na ka gashi a wajen Malam Ibrahim, amma wanda ba shi da halin siya akwai yan uwa da suka siya suka ce a bayar a matsayin sadaka. Da haka fatan mu kowa ya je ya siya a wajen Malam Ibrahim, wanda ko ba shi da hali sai mu bashi na sadaka wanda aka samar. Dangane da wannan littafin na Nukhbatul Fikr na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, gashi zan ba malam, wanda ba shi da halin siya zaka ba. Yawwa, na ɗauka baka da halin siya ka taso. Idan aka ce za a raba, ko da suke da halin siya. Wanda yake da halin siya ya je wajen Malam Ibrahim, akwai shi a wajen Malam Ibrahim. Shikenan, kaka ba Malam Saifullahi, yana da halin siya, ma'aikacin gidan rediyo ne. To shi wannan littafi na Alhafiz bin Hajar Asqalani, kamar yadda na wanne ya siya na masallaci, to shi kenan. Kafin mu shiga cikin na'am kalas shi kenan. Shikenan kalas. Dangane da tsari na karantar da littafi kamar yadda aka sani, kafin mu shiga karatun littafin, na'am shikenan, a dakatar da rabawa haka, a bashi haka har sai mun gama. Kafin mu shiga karatun littafin akwai buƙatar mu yi bayani kan mai littafin, sannan kuma mu yi tsokaci dangane da irin hidima da shi wannan littafin ya samu. Hakan shine zai nuni zuwa ga mahimmancin abin da za a karanta. Mai wannan littafin dai ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suka ba da rayuwarsu wajen hidimtawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka fi sani da Alhafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Cikakken sunansa shine Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Mahmud ibn Ahmad ibn Hajar al-Kinaniyu, sannan kuma al-Asqalaniyu al-asl. Wannan shine nasaba ko nisba na, afwan, nasaba na al-Imam Al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani. Nasabarsa shine Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Mahmud ibn Ahmad ibn Hajar al-Kinani al-Asqalani al-asl, wanda an haife shi a gari na Asqalan Wanda kuma ɗaya ne daga cikin garuruwa na ƙasar Misra, ƙasa ta Egypt. Da haka al-Misri ne aslan. Daga cikin laƙaban da ake masa ana cewa da shi Shaikhul Islam, sannan kuma ana cewa da shi Amirul Mu'minin fil Hadith. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sami wannan kambu na Amirul Mu'minin fil Hadith. Akwai littafin da Dr. Abdul Fattah Abu Gudda'i mai suna Umara'ul Mu'minin fil Hadith, mutanen da suka samu matsayi har suka kai ga an ce da su Amirul Mu'minin. To shi ma Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin al-mutaakhirun, malaman da suka zo daga baya, yana ɗaya daga cikin wanda ya samu wannan lakabi na Amirul Mu'minin fil Hadith. Shi yasa ma al-Imam Dr. Abdul Fattah Abu Ghudda ya kashi cikin wancan littafin nasa mai suna Umara'ul Mu'minin fil Hadith. Ana masa alkunya da Abul Fadli, wanda kunyarsa ta Abul Fadl, mahaifinsa tun yana ɗan mai tsitsi, tun yana ɗan ƙarami, shine isan ya masa wannan alkunya ta Abul Fadli, kamar yadda shi Ibn Hajar ya faɗa cikin Imba'ul Gumri bi Abna'il Umr, cikin littafinsa haka ya ambata. Mahaifiyarsa ita ce Tujar ibnat al-Fakhr Abi Bakr ibn Shams ibn Muhammad ibn Ibrahim Az-Zabtawi. Sunan mahaifiyarsa Tijar. Mahaifinta shi ma kuma babban malami ne. Sannan shi Ibn Hajar yana da ‘yar uwa wadda ake cewa da ita Sittur Rakbi, sunan ‘yar uwar tasa, wadda kuma ita wannan ‘yar uwar tasa Ibn Hajar ya siffanta ta da cewa kanat qari'atan katibatan ujubatan fi zaka, cewa makaranciya ce, marubuciya ce, sannan abin mamaki ce, abin buga misali ce wajen kaifin basira da kuma hadda. Amma Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa hiya ummi ba'da ummi, ita wannan uwar tasa Sittur Rakbi yake cewa ita ce mahaifiyata a bayan mahaifiyata. Kasantuwar tun yana ɗan mai tsitsi mahaifiyarsa ta rasu, sai ya zamto ita wannan uwar tana ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Dangane da iyalai na Alhafiz bin Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar ya yi aure tun yana shekara 25 da haihuwa. Ya auri wata mace da ake cewa da ita Uns, Unsu, Uns alif sai nunin sai kuma sinun. Ita kuma ya ce ga Karimuddin Abdulkarim ibn Abdulaziz, wanda alƙali ne. Ibn Hajar sai ya aure wannan yar tasa mai suna Uns. Sannan kuma Allah sai ya azurta su da 'ya'ya mata har guda biyar. Daga cikin 'ya'yan nasa akwai Zaini Khatun, sannan akwai Farha, akwai Aliya, akwai Rabi'a, sannan akwai Fatima. Waɗannan su ne 'ya'yayensa guda biyar waɗanda dukkaninsu mata ne: Zaini Khatun da Farha da kuma Aliya da Rabi'a, sannan kuma sai Fatima. Dukkaninsu 'ya'ya ne na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Allah bai azurta shi da ɗa namiji ba. Wannan ya sanya Ibn Hajar yana tsananin shauƙi na dama Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ɗa namiji. Ta ita wannan matar tasa Uns sai kasance tana da baiwa. Wannan baiwar tata sai zamto ta siyarwa da Alhafiz bin Hajar Asqalani ita. Ibn Hajar sai ya siya wannan baiwar daga matarsa. Bacin ya siye ta daga matarsa, sai zamto ta sanadiyar haka ya samu ta haifa masa ɗa guda ɗaya namiji, wanda shi na ake da shi Badruddin bin al-Mu'ali, sunansa Muhammad, sunan ɗan nasa kenan. To haka Ibn Hajar ya zamto yana da 'ya'ya guda shida, biyar mata, ɗaya kuma shine ɗansa namiji. Shekarar da aka haife Ibn Hajar Asqalani, an haife shekara ta 773 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifinsa ya rasu a shekara ta 777. Kaga bayan shekara 4 kenan da haihuwarsa ya zamto mahaifinsa ya koma zuwa ga mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala, wanda kuma kafin wannan shekara ya zamto mahaifiyarsa ta rasu. Tun yana ɗan mitsitsi mahaifiyarsa ta rasu. Bayan ya kai shekara 4 ya zamto shi ma mahaifinsa ya rasu. Ibn Hajar ya taso da zil, kwaɗayi da shauƙi na neman ilimi. Ya haddace Ƙur'ani yana ɗan shekara 9. A lokacin yana ɗan shekara 12 ya zamto yana ɗaya daga cikin limamai da suke yi mutane sallar tarawihi a haramin Makka. Yana ɗaya daga cikin wanda ya samu wannan alfarma ko wannan matsayi na yin sallar tarawih tare da jama'a a cikin harami na Makka. Sannan ya shiga ɓangare na ilimi, ya zamto ya yi fice a wannan ɓangare na ilimi ɗin. Ya karanta littattafai masu yawan gaske, wasu ma ya haddace, wasu kuma ya rubuce su a tsakanin shekara ta 786. Kaga idan ka ɗauko cewa an haife shekara ta 773, to kaga lokacin bai fi shekara nawa kenan? 786. Idan aka cire 773 a cikin da 86, nawa zai saura? Sha nawa? 13. To lokacin bai fi shekara 13 ba ya haddace wasu littattafai da yawa. Daga cikin littattafan da ya haddace, wannan ina ga a kashe ta. Daga cikin littattafan da ya haddace akwai littafi na Umdatul Ahkam, littafi sananne wanda muke karanta, Umdatul Ahkam. Yana shekara 13 ya haddace shi ya kuma karance shi. Hakanan akwai littafi na Alhawis Sagir, littafi ne na fiqihu, yana ɗan shekara 13 nan ma ya haddace wannan littafin ya karance shi. Hakanan akwai Muktasar na Ibn al-Hajib, littafi ne na usul al-fiqh, shi ma yana shekara 13 ya haddace. Hakanan su Milhatul I'rab, hakanan su Manhajul Usul ila Ilm al-Usul, hakanan su Alfiyatul Iraqi, Alfiyata al-Iraqi yana shekara 13 ya haddace ta. Hakanan Alfiyatu Ibn Malik, alfiyata ta nahau, sannan ne alfiya da yake ta Alfiyatu Ibn Malik. Ita Alfiyatul Iraqi alfiya ce ta hadisi, ita kuma wannan Alfiyatu Ibn Malik a ɓangare na fiqihu duk bai wuce shekara 13 ba lokacin da ya haddace su ya kuma karance su. Hakanan akwai littafi na At-Tanbihu fi Furu'i Ash-Shafi'iyya. To duk wannan littafin Ibn Hajar yana dan mitsitsi, yana dan ƙarami ya zamto ya haddace waɗannan littattafai. Amma tunkara ilimin hadisi da Ibn Hajar yayi ya fara ne shekara ta 793 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne ya lazimci babban malaminsa a hadisi, wato al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala, mai wancan littafi na Alfiya. Ya lazimce su tsawon shekara 10 suna tare. A wajensa ya karanta ɓangaren hadisi, abin da ya shafi dirasa na isnadi, abin da ya shafi matani, ilimin hadisi, ruwaya wa diraya, hakanan abin da ya shafi mustalahul hadith da littattafan hadisi da dama, duka a wajen al-Imam al-Iraqi Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya karanta su. Sannan shi wannan malamin nasa al-Hafiz al-Iraqi shine farkon wanda ya fara bawa Ibn Hajar izinin ya koyar da ilimin hadisi a shekara ta 794. Ya ce na halatta maka, ka kai matsayin da za ka iya zuwa kai ma amfana da kai, ka koyar da wannan fanni na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka muna yi a gurguje saboda ya zamto mun dan tattaɓo abubuwa da yawa dangane da abin da ya shafi shi Ibn Hajar din da kuma littafinsa. Ibn Hajar ya rasu a shekara ta 852. Ya rasu a ranar Asabar bayan idar da sallar isha, ba a jima da yin sallar isha ba ya rasu a cikin wata na Zulhijja, ranar 28 ga wannan wata na Zulhijja Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya bar wannan duniya a bayan ya cika duniya da ilimi da kuma abubuwa na amfanu waɗanda al'ummar musulmi tun daga lokacinsa har zuwa yau suna amfana da shi. An yi masa sallah dab da sallah azahar a gari na Alƙahira. A can aka yi wa Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala aka yi masa sallah. Akwai littattafai da yawa waɗanda ya bari, littattafai ne masu yawan gaske, kamar yadda Imam Al-Bukhari da kuma Imam Sakhawi da Shakir Mahmud Abdulmun'im da kuma Abdullahi Turki suka ambata a cikin littattafansu kan cewa Ibn Hajar al-Asqalani, idan ka dunkule abin da suka ambata, akalla ya bar littafi guda 282, adadin abin da ya rubuta daga lokacin da ya fara talifi na littattafai. Ya bar waɗannan littattafai masu yawan gaske, wanda waɗanda suke mafi kusa zuwa gare mu, wanda suke sanannu, akwai littafi na Bulugul Maram. Littafi ne wanda yake sananne, kusan babu wata zawiya, babu wani zaure na ilimi face ana karantar da wannan littafi na Bulugul Maram. Haka na ta makarantu na sakandare yana ɗaya daga cikin salabas nasu. Hakanan daga cikin manyan littattafai da ibari akwai littafi na Fathul Bari, wanda ake cewa da shi La Hijrata Ba'da al-Fath. Littafi ne wanda yake shakundum, wanda a dai littattafai da aka rubuta wajen fassara littafi na Sahih na Imam Abu Abdullahi al-Bukhari, babu wani littafi mai fa'ida, mai amfani kamar littafi na Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda da a ce Ibn Rajab ya kammala littafinsa na Fathul Bari, shi ma yana da littafi mai suna Fathul Bari, Ibn Rajab al-Hanbali mai littafi na Jami'ul Ulum wal Hikam, to yana da Fathul Bari shi ma, sharhi Sahih Bukhari. Da ya kammala nasa, to da watakila za a iya gogayya ko ma ya zamto nasan ya ɗara na Ibn Hajar. To amma shi yanayin rasuwa ta cin masa kafin ya kammala littafinsa na Fathul Bari. Amma yadda ya ɗauko aikin, kusan za ka iya cewa da ya kammala, watakila nasan ya zamto ya fi na Ibn Hajar al-Asqalani fa'ida da kuma faɗi. Saboda ni na yi rubutun da na yi na magister, na masters ina akan wancan na Ibn Rajab na yi. Ya abu littafi ne sosai, cikakken littafi wanda ya fi ma Ibn Hajar faɗaɗa abubuwa. Sannan akwai littattafan da ya same su wanda Ibn Hajar bai gansu ba ma, sai dai labarin su ya ji. To da ya kammala nasa, da zai iya zamtowa nasa ya fi na Ibn Hajar girma da kuma fa'ida, amma dai bai kammala shi ba. A da aka littafi na Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kusan shine littafin da zaka iya cewa babu wani littafi kamar sa cikin littattafai da aka yi wajen fassara shi littafi na Sahih na al-Imam Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wannan a taƙaice, a dunkule, abinda ya shafi shi littafi na, afuwan, shi rayuwa ta Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda kamar yadda na ambata ba tsawaitawa zami ba, saboda idan muka ce za mu tsawaita, to kusan za mu iya ɗaukar satuttuka muna bayani kan tarjama na shi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Mu dawo kan wannan littafi da za mu karanta, wato littafi na Nukhbatul Fikr na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Shi wannan littafin da za mu karanta, a haka za a iya ganin sa littafi ne ɗan ƙarami, amma kuma abubuwan da littafin ya kunsa abubuwa ne masu girma, abubuwa ne masu nauyi, sannan ilimi ne wanda yake tataccen ilimin hadisi a cikinsa. Ya taɓo fannoni masu yawan gaske cikin fannuka na ilimin hadisi, wasu mun yi su, wasu kuma ba mu tattauna a kansu ba, wanda Ibn Hajar ya rubuta shi bisa saɓanin zantuka na malamai. Akwai maganganu da malamai suka yi kan tarihin rubuta wannan littafin. Wasu sun ce ya rubuta shi a shekara ta 812 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda wannan shine tarihi da ɗalibinsa al'imamu Sakhawi, ɗaya daga cikin bujiman ɗalibansa, ya ambata. Al'imamu Sakhawi yana da littafi wanda tarihi ya yi na Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Aljawahir wa Durar, sunan littafin nasa. Ya yi shi ne sukutun mujalladi ne ƙato, ya yi shi ne gaba ɗayansa domin bayanin tarihin malaminsa Alhafiz bin Hajar al-Asqalani. To a cikin littafin ya ambata kan cewa Ibn Hajar ya rubuta wannan littafin shekara ta 812 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan littafin na Nukhbatul Fikr yana ɗaya daga cikin littattafai da shi Ibn Hajar a karan kansa ya gamsu da su, domin akwai littattafan da iware shi kansa yake ganin cewa suna ɗaya daga cikin littattafan da suke mafi banƙayi a wajensa, suna ɗaya daga cikin littattafan da ya nuna basirarsa, ya ƙure maleji na fahimtarsa da ƙwarewarsa wajen rubuta su. To daga cikinsa akwai wannan littafi na Nukhbatul Fikr, sannan kuma akwai irin su Fathul Bari, akwai irin su Tagliqut Ta'liq dangane da abin da ya shafi mu'allakat na Sahih na al-Imam al-Bukhari. To amma wannan zancen da al-Imam Sakhawi yayi ya ci karo da wasu zantuka da wasu malamai suka yi. Akwai zancen da al-Imam al-Amir San'ani yayi cikin Qasbus Sukar nasa. Akwai littafi mai suna Qasbus Sukar, wadda waƙa ce, waƙe ne da al'amir San'ani yayi, mai littafi na Subulus Salam. An san Subulus Salam, sharhi na Bulugul Maram. To shi al'amir San'ani ya yi wannan littafin na Nukhbatul Fikr, ya mai da shi waƙe, ya mai da shi waƙe, wanda wannan waƙen da ya mai da shi a ciki sai kawo wani baiti yake cewa: allafa alhafizu fi halis safar wa huwa Shihabu bin Ali bin Hajar. Cewa al-Imam al-Hafiz bin Hajar ya wallafa wannan littafi na Nukhbatul Fikr alhali yana halin tafiya. To wannan zancen na shi al-Imam Amir San'ani ya ci karo da zancen da al-Imam Sakhawi yayi, domin shi al-Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala abin da ya faɗa yake cewa: allafa Nukhbatal Fikri wa huwa muqimun fi biladihi bi Misr. Yana zaune ne, ba a halin tafiya ya rubuta ba, yana gida, yana zaune a Misra ya rubuta ita wannan littafi ko shi wannan littafi na Nukhbatul Fikr. To shi kuma al'amiru San'ani a cikin Qasbus Sukar yake cewa: allafa al-hafizu fi halis safar wa huwa Shihab ibn Ali ibn Hajar. Cewa a halin tafiya Ibn Hajar ya rubuta. To idan ka koma wasu bugu da aka yi na shi littafi na Qasbus Sukar, za ka ga batun cewa allafa alhafizu fi halis safar, akwai nuskoki, kwafi na littafin da suka zo kan cewa allafa alhafizu thaqibun nazar maimakon me wa huwa fi halis safar, cewa thaqibun nazar, mai kaifin gani, mai kaifin lura. To kaga da a ce bambancin lafazi ne, da sai zamto abu ne wanda yake mai sauƙi. Amma abin da yake nuna cewa lalle akwai saɓani kan shekarar da al'imam Ibn Hajar ya rubuta wannan littafin shine ba kawai wannan baitin ba ne da al'imam Amir San'ani ya kawo. Da bambancin bugu ne ko bambancin nuska ne, sai a ce to shikenan, wannan nuska ta cewa allafa al-hafizu fi hali safar kuskure ne. Ingantaccen zancen shine me allafa al-hafizu thaqibun nazar, sai a ce wannan shi inganta. Da ba nan ne matsalar kawai ba, domin ko shi al-Imam al-Amir San'ani bacin ya rubuta Qasbus Sukar, ya yi waƙe, ya mai da Nukhbatul Fikr a matsayin waƙe, to ya je ya yi wani littafi a matsayin fassarar waƙen da sunansa Isbalul Matar fi sharhi Qasbus Sukar, Isbalu al-Matar fi sharhi Qasbus Sukar. To a cikin wannan littafin nasa ya nakalto magana ta Ibn al-Wazir. Shi kuma Ibn al-Wazir zamanin su ɗaya da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yana ɗaya daga cikin wanda suke zamani da Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda shi kuma yake bayanin kan date ɗin da Ibn Hajar ya rubuta wannan littafi nasa na me, na Nukhbatul Fikr, cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta Nukhbatul Fikr tsakanin shekara ta 815 zuwa 818. Kaga akwai bambanci tsakanin 812 da kuma 815 zuwa 818. Ina fata ana fahimta. Ta amma dai almuhim, wannan ba wani saɓani ba ne mai girma wajen tarihi na rubuta shi wannan littafi na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Amma dai abin da yake nunawa cewa Ibn Hajar ya rubuta littafin tun yana da ƙarfinsa, tun kafin tsufa ya kama shi. Kuma abin da yake sake fito da ƙimar littafin, kamar da za mu faɗa a gaba, shine bacin Ibn Hajar ya rubuta tun yana da rai yawa littafin sharhi, tun yana da rai ɗalibansa suka yi wa littafin sharhi yana da rai, kamar da za mu karanto wasu daga cikin malamai da suka yi bayani ko suka yi fassara ko suka yi sharhi ko ƙarin bayani dangane da shi wannan littafi na Ibn Hajar Asqalani. Abu na biyu shine gudunmawar da wannan littafin ya samu da kulawar da ya samu ta fuskan malamai. Watakila wanda yake da sauran rubutu zai iya amfana da waɗannan littafan da za a ambata. Daga cikin hidima da wannan littafi ya samu akwai littafi mai suna Natijatun Nazari fi Nukhbatul Fikr na Kamaluddin Muhammad ibn Muhammad ibn Hasan Ashumunni, wanda ya rasu shekara ta 821 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan littafinsa Natijatun Nazari fi Nukhbatul Fikr, Natijatun Nazar fi Nukhbatul Fikr na Kamaluddin Muhammad bin Muhammad ibn Hasan Ashumunni, wanda ya rasu shekara ta 821 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan ka lissafa sai ka ga tun Ibn Hajar yana da rai ya yi littafin, saboda girman littafin da mahimmancinsa aka samu shi wannan malamin wanda ya riga Ibn Hajar ma rasuwa ya ɗauki littafin ya yi masa sharhi. Ina fata ana gane. Na biyu cikin littafin da aka samu wanda suka ba da mahimmanci ga Nukhbatul Fikr shine Nazmu Nukhbatul Fikr, Nazmu Nukhbatul Fikr, wanda shi ma wannan Nazmu Nukhbatul Fikr na dai Shumunni din ne, na Kamaluddin Muhammad bin Muhammad bin Hassan Ashumunni. Bacin ya yi wancan, sannan kuma sai ya zo a waƙe, sai zo ya sake yi ya mai da littafin Nukhbatul Fikr waƙe, ya ɗauko kowane ilimi da Ibn Hajar ya ambata sai ya mai da shi baiti mai zaman kansa, wanda wannan shi kansa yana nuna mahimmancin littafi na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hakanan akwai littafi na Tanqihu at-Tanqih, ko kuma a ce da shi Mukhtasaru fi Ulumil Hadith, ko a ce at-Tanqih, wasu kuma malamai suna cewa da shi Mukhtasar fi Ulumil Hadith, wasu kuma sukan ce da shi Mukhtasar Nukhbatul Fikr, ko dai at-Tanqihu ko Mukhtasarin fi Ulumil Hadith, ko su ce Mukhtasaru Nukhbatul Fikr, shi kuma na al'allama Muhammad ibn Ibrahim ibn Ali al-Muqtada al-Yamani, wanda aka fi sani da Ibn al-Wazir, wanda ya rasu shekara ta 840 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan littafin ya yi shi ne ɗan zamanin Ibn Hajar al-Asqalani ne rahimahullahu ta'ala. Sannan a wasu lokutan ma yakan aika da saƙo zuwa ga Ibn Hajar ko ya je domin Ibn Hajar ya masa wani fashin baki dangane da wasu lafuza ko wasu kalmomi wanda suka shige masa du a cikin littafin nasa. Littafin nasa littafi ne wanda yake mai mahimmancin gaske, saboda Ibn Hajar ya ga sharhin sannan ya yi musu ƙarin bayani dangane da abubuwan da suka shige masa duhu, suka shige musu duhu cikin kalmomi ko lafuzan da ya amfani da su a cikin wannan.
Littafi na huɗu cikin littafan da suka ba da gudunmawa ga wannan littafi na Nukhbatul Fikr akwai Nuzhatun Nazar fi Tawdihi Nukhbatul Fikr, wanda shi wannan littafi ne na Ibn Hajar ɗin kansa. Kamar yadda za mu karanta nan gaba, to Ibn Hajar tambayarsa aka yi, za mu faɗi wa ya tambaye shi nan gaba a karatun gaba insha Allah. Tambayarsa aka yi kan ya rubuta musu wani muktasar, takaitaccen bayani kan ulumul hadis, sai ya rubuta Nukhbatul Fikr. Sannan kuma sai aka sake neman yayi ƙarin bayani akan abin da ya rubuta a Nukhbatul Fikr, sai ya zo rubuta Nuzhatun Nazar, sai ya fassara wancan littafin nasa. To kaga shi wannan littafi na Nuzhatun Nazar shi ma yana nan bugaggen littafi ne wanda yana nan a kasuwa, ɗalibai za su iya siyansa domin ya zamto suna da nukhba sannan kuma suna da nuzha ɗin. Littafi na biyar shine littafi na Al'ali al-Qutubati fi sharhi Nazmi an-Nukhba na Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hassan Ash-Shumunni. Jika ne ko ɗa ne gawa ga Imam Kamaluddin Muhammad bin Muhammad bin Hassan Ash-Shumunni. Tunda mahaifinsa ya yi littafi sannan ya zo ya yi waƙe ko shi kuma da ya zo sai i fassara wannan waƙen da mahaifinsa yi. Ya rasu shekara ta 872 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai hashiya, hashiyatun ala sharhi Nukhbatul Fikr na Zainuddin Qasim ibn Qutlubuga al-Hanafi al-Misri, wanda ya rasu shekara ta 879 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma kuma yana ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Hajar. Shi Ibn Qutlubuga yana ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi ma daga cikin miza na wannan hashiyar tasa shi ne yawan bibiyar Ibn Hajar da yake yi kan abin da ya shige masa duhu, sai ya je nemi ƙarin bayani dangane da wata matsala ko wata jumla da bai fahimce ta ba. Ibn Hajar sai ya fito masa da abin fili. Hakanan littafi na bakwai akwai hashiya ala sharhi Nukhbatul Fikr na Kamaluddin Muhammad ibn Muhammad ibn Abi Sharif al-Maqdisi al-Shafi'i, wanda ya rasu shekara ta 906 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan hashiya ce. Ban sani ba ko an san hashiya. Muna da abin da muke cewa da shi hamish, muna da abin da muke cewa da shi hashiya. Idan ka ɗauko littafi, akwai a ilimi na zamani akwai abin da muke cewa da shi footnote. Idan za ka yi footnote shine kamar a littafi kaga an ja layi a ƙasa, sai kuma a yi mai a yi rubutu a can ƙasan layin ko, wannan shi ne ake cewa da shi footnote. To wannan shi muke cewa da shi hamish. Hamish. Hashiya kuma rubutu da ake dama, hagu, sama, za a ga littafi tsakiyar an kewaye shi, amma gefunansa kuma me duka rubutu ne, sharhin kalmomi. Misali yanzu kamar Izziya, littafin Izziya, ai akwai hashiya a jikinta ko? To na shi ake cewa hashiya. To shi ma wannan malami Kamaluddin Muhammad bin Muhammad ibn Abi Sharif al-Maqdisi al-Shafi'i shi ma ya yi hashiya akan littafi na Nukhbatul Fikr, wanda shi ma kuma yana ɗaya daga cikin ɗalibai na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda su waɗannan hashiyoyi da hashiya ta Ibn Qutlubuga da hashiya na Ibn Abi Sharif al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala tana ɗaya daga cikin hashiyoyi masu mahimmanci a wajen ɗaliban ilimi, a wajen ma'abota ilimi. Waɗannan hashiyoyi suna ɗaya daga cikin manyan hashiyoyi waɗanda ake amfana da su wajen fitar da fa'idodi da kuma ƙarin bayani dangane da abin da Nukhbatul Fikr ta Ibn Hajar ta kunsa. Littafi na takwas akwai littafi na Minhu an-Nugba, Minhu an-Nugbati ala sharhi an-Nukhba, Minhu an-Nughba ala sharhi an-Nukhba, wanda Muhammad ibn Ibrahim ibn Yusuf al-Hanafi, wanda aka fi sani da Ibn al-Hanbali, ya rubuta, wanda ya rasu shekara ta 809 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi akwai littafi na Ifhul Athari fi Safwi Ulumil Athar na Ibn al-Hanbali ɗin dai, Ifhul Athar fi Safwi Ulumil Athar, shi ma dai na Ibn al-Hanbali ɗin ne, wanda akwai ta haƙiƙi da Dr. Abdul Fattah Guddaye dangane shi wannan littafi na Qiful Athar fi Safwi Ulumil Athar, wanda shi ma kuma littafi ne mai mahimmancin gaske. Hakanan banda shi akwai sharhi na Nukhbatul Fikr, sharhu Nukhbatul Fikr na Mulla Ali al-Qari, Mulla Ali al-Qari, sanannen malami a ƙasar Hausa da kuma duniya baki ɗaya, wanda ya rasu shekara ta 1014 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma sharhi ne wanda mawallafin littafin ya kula sosai da ƙara fito da ibarorin Ibn Hajar, da fito da makasudin Ibn Hajar, da kuma ainihin gundarin abin da shi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake nufi da kalmomin da ya zuba su a cikin wannan littafi nasa na Nukhbatul Fikr. Hakanan banda shi akwai Al-Yawaqit wad-Durar, Al-Yawaqitu wad-Durar fi sharhi Nukhbati Ibn Hajar na Abdurrauf Al-Munawi, wanda shi ma sanannen malami ne, ya rasu shekara ta 1031 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin sa Al-Yawaqitu wad-Durar fi sharhi Nukhbatil Fikr, fi sharhi Nukhbatil Fikr lil Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Haka nan banda shi akwai Qada'ul Watari min Nuzhatin Nazar fi tawdihi Nukhbatil Fikri fi mustalahi ahli al-athar na Abil Imdad Ibrahim ibn Ibrahim al-Laqani al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 1041 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma littafi ne mai mahimmancin gaske a wannan babu. Hakanan ban da shi akwai Aqdud Durar fi Nazmi Nukhbatil Fikr, Aqdud Durari fi Nazmi Nukhbatil Fikr na Abi Hamid Muhammad al-Arabi ibn Yusuf al-Fasi, wanda ya rasu 1052 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi mai wannan littafin na Aqdud Durar fi Nazmi Nukhbatil Fikr yana ɗaya daga cikin almanzumatul mutawwala, manzumat waƙe wanda yake mai tsayi, tunda ɗan wannan littafin da ya tashi sai da ya baiti guda 420, baiti ɗaiɗaiɗaiɗai har 420, haka ijero wannan baituka domin ya yi bayanin abin da Ibn Hajar isan ya a cikin wannan littafin nasa na Nukhbatul Fikr, wanda ya buɗe wannan littafin nasa da wani baiti da yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi manna bima allama min ilmi alhadith ulama, alhamdulillahi alladhi manna bima allama min ilmi alhadith ulama, awrathahum khilafata risala wa akhlafa al-ismata bil adala wa khassahum bi sanad al-mulhiq man rawa biman ra'a wa shafaha sunan." Haka ya jero waɗannan baituka cikin wannan littafi nasa mai albarka mai suna Aqdud Durar fi Nazmi Nukhbatil Fikr. Hakanan banda shi, daga cikin littattafai waɗanda aka yi dangane da bayani na littafi na Nukhbatul Fikr akwai Muntaha Ragba fi Halli Alfazin Nukhba, Muntaha Ragbati fi Halli Alfazi An-Nukhba Wanda Muhammad Jamaluddin Abdullahi ibn Ali al-Kharshi ya rubuta shi, wanda ya rasu shekara ta 1101 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan yana ɗaya daga cikin littafai da suka ba da gudunmawa ga littafi na Nukhbatul Fikr. Hakanan banda shi akwai Im'anun Nazar sharhi Nukhbatul Fikr na Muhammad Akram bin Abdurrahman As-Sindi, wanda shi ma littafi ne mai mahimmancin gaske a wannan babu. Banda shi akwai Bahjatun Nazar sharhun ala sharhi Nukhbatul Fikr na Abil Hasan As-Sagir Muhammad ibn Sadiq As-Sindi Al-Madani, wanda ya rasu 1187 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan banda shi akwai Al-Mukhtasar min Nukhbatul Fikr na Abdul Wahhab ibn Abil Barakat Ash-Shafi Al-Ahmadi, wanda shi ma littafi ne wanda ibada gudunmawa dangane da littafi na Nukhbatul Fikr. Hakanan akwai Qasbus Sukar na Muhammad bin Ismail, wanda aka fi sani da Al-Amir As-San'ani Al-Yamani, da littafi na Subul Salam, wanda baitukansa ba su da yawa. Yana da kyau a ce mutum ya karanta shi. Ya rasu shekara ta 1182 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ban manta ba littafin nasa baiti 203 ne, baiti 203 ne littafin, wanda kuma ya rubuta shi daga yamma zuwa wayewar garin asuba, daga yamma zuwa wayewar garin asuba ya zauna ya rubuta baiti 203, inda ba zan manta ba muna jami'a na Bulwan, ban san littafin ba, na ɗauke shi sai nake ganin baitin nasa, fakana za bukurata za kal yaumi min as-saba inda tulu'i inda wufudin naumi. To da na ga wannan baitukan nasa sai na ce to me zai hana ko mutum ya haddace a sati? Idan shi ya rubuta a cikin kwana ɗaya ko kaka, mutum sai ya ƙoƙari shi kuma a sati sai ya haddace. To yana cikin abin da na haddace su a sati guda, amma yanzu na manta su, so na dawo Najeriya da abubuwa sai ka manta idan ka da gida. Littafin yana da mahimmanci sosai, yana cikin muktasarat da aka yi. Kaga ya fi wancan baitin kankanta, wancan na al-Yawaqitu Durar kaga ɗari nawa, 402, shi kuma wannan ɗari biyu da ɗari, afuwan, 420, wannan kuma 203 ne baitukan nasa. Ɗalibin ilimi zai iya haddacewa, musamman ma wanda ya haddace abin nan, wanda ya haddace wannan a cikin suna Albaikuniya, to sai ya sa wancan littafi a gaba sai ya zamto ya haddace su. Wanda al'imam Amir San'ani a bayan ya rubuta Kasbu Sukar bai tsaya a nan ba, sai zo ya littafin sai suna Isbalul Matar ala Kasbu Sukar. Na faɗe shi ɗazu ko? Isbalul Matari ala Kasbu Sukar sharhi ne ga Kasbu Sukar da ya yi. Sannan banda shi akwai Thamaratun Nazar fi ilmin athar, shi ma dai na Muhammad bin Ismail Al-Amir As-San'ani. Duk dai littafi ne na mutum ɗaya, wanda saboda mahimmancin wannan littafi na Ibn Hajar haka ya zauna bacin ya yi wancan waƙe, ya zo yi wannan, sannan bacin nan bacin ya yi Isbal Matar, sannan kuma ya zo ya sake yin ikhtisarinsa, ita kaice shi a cikin wannan littafin nasa. Hakanan akwai Bahjatul Basar li Nathri Nukhbatul Fikr na Badruddin Usman ibn Sanad An-Najdi Al-Wa'ili Al-Basri, wanda ya rasu karata 1242 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda shi akwai Al-Ghurar sharhu Bahjatul Basar, wanda shi kuma sharhi ne na wancan littafi da ya gabata. Sannan banda shi akwai Aqdud Durar fi sharhi Mukhtasar Nukhbatul Fikr na Abil Ma'ali Mahmud Shukri Al-Alusi, wanda ya rasu shekara ta 1300.
1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai littafi na Bulgatul Arib fi mustalahi athar al-Habibi sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Muhammad Murtada Az-Zabidi ko Az-Zubaidi ya rubuta, wanda ya rasu shekara ta 1205 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mai littafi na Tajul Arus, Tajul Arus na Zabidi ko kuma Az-Zubaidi, bisa sabanin malamai wajen dab'i na ita wannan kalma din. Hakanan banda wannan littafin akwai littafi na Fathul Baggi bi sharhi Bulugul Watari min mustalahi ahli al-athar na Abi Muhammad Abbas ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Sayyid Ridwan Ash-Shafi'i al-Madani, wanda shi ma littafi ne mai mahimmancin gaske a wannan babi wajen hidimtawa littafi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wai na son tafi a gurguje ne. Sannan ban da shi akwai Iqdud Durar fi Jayyid Nuzhatin Nazar, wanda hashiya ne na Sheikh Muhammad Abdullah At-Tunaki. Haka nan ban da shi akwai Laqtud Durari ala sharhi matn Nukhbat al-Fikr na Abdullahi ibn Hussein Khatir Samin al-Adawi al-Maliki. Haka nan ban da shi akwai Sahal Matar ala Qasb as-Sukari fi istilahi ahli al-athar na Sheikh Abdul Karim ibn Murad al-Athari. Haka nan banda shi akwai Daw'ul Qamari ala Nukhbat al-Fikr na Sheikh Muhammad Ali Ahmad, wanda yana ɗaya daga cikin malaman jami'a ta Azhar, shi ma ya ba da gudunmawa a wannan babi na hidimtawa littafi na Ibn Hajar. Haka nan banda shi akwai Manzumati Aqd ad-Durari fi Nukhbat al-Fikr na Abul Fadl Muhammad bin Ahmad ibn Zaruq Ash-Shanqiti, wanda littafi ne wanda aka kammala bugunsa ko aka kammala rubuta shi shekara ta 1414 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai littafi na Usaratu Qasbi Sukar fi Nazmi Nukhbatul Fikri fi Mustalahi Ahli al-Athar, wanda ya rubuta wannan waƙe shine Shubaib Abul Gaith Ibrahim al-Yamani, shi ma dan wannan zamanin ne, wanda ya kammala rubutawa a shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baitukan guda 124 ne, afwan, da 22. To waɗannan kaɗan ne daga cikin littattafai waɗanda suka fassara ko suka yi shari ko suka yi ƙarin bayani dangane da abin da ya zo a cikin wannan takaitaccen littafi na Nukhbatul Fikr na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan mun kasu ne domin mutane su san girman wannan littafin, kada mutum ya gan shi ɗan kaɗan, ya ga shafukansa takaitattu, ya ce to ta ya mun gama Baikuniya kuma za mu dawo wannan ɗan ƙaramin littafin. To littafi ne wanda kusan a tsare kuna littattafai ba sa'an Baikuniya ba ne ba, ya yi Baikuniya fintinkau, sannan abubuwan da ya kunsa kwata-kwata babu su a cikin littafi na Almanzumatul Baikuniya, domin Ibn Hajar akalla idan ban manta ba ya yi bayanin kusan fanni 100 cikin fannuka na ulumul hadith. Da ka kusan wanda ya karance wannan littafin to kusan duk fannukan da ake da su na funun na ulumul hadith zai zamto ya karance su. Da haka littafi ne takaitacce, amma kuma fa'idarsa da girmansa abu ne wanda yake mai yawan gaske. Shi yasa ma littafi ne za ka ga sai dakkan malamai ne suke zama su karanta shi domin girmansa da kuma fa'idarsa da kuma abin da ya kunsa. Amma da ɗan bayanin da aka yi da hidimar da malamai suka yi, na san za ta fito da yanayin sura da kuma girma da matsayi na littafin da kuma wanda ya wallafa shi, domin ko wanda ya wallafa shi ne Khatimatul Huffaz, shi ne ciko na mahaddata, Wanda littafinsa shine littafi shakundum wajen fassara littafi na Sahih Bukhari. Da haka za mu takaita a nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu shiga littafin kai tsaye, mu fara da faɗin malam alhamdulillahi alladhi lam yazal aliman qadira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.